Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na bakwai, wannan ne Shirin Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Ba ku manta ba, a yadda a babin da ya gabata mun tsaya ne a inda wannan halitta ta zo ta riski Hassan Albasari yana bacci. Har ta yunƙurin taɓa shi sai wani haske ya bayyana wanda ya sa ta ji zafi a jikinta. Dole ya sa ta zauna ta jira zuwa lokacin da zai farka daga baccin. Take kuwa ta sami guri ta zauna a nesa kaɗan da inda yake, ta tankwashe ƙafarta ta zauna zaman jiran farkawarsa. Bai farka ba sai da lokacin sallar asuba ta yi, sannan bai kula da wannan halittar ba, don haka kawai sai ya miƙe zaune, ya ɗauko ɓattar ruwansa ya alwala, sannan ya fuskanci alƙibla ya yi sallar asuba, sannan ya zauna zaman yin wurdi har zuwa lokacin da hasken rana ya fito. Har a sannan ita wannan halittar kawai tana zaune a gefe ɗaya tana kallon sa. Ko da hasken rana ya gama fitowa, shi ma ya kammala wuridinsa, ai kuwa yana juyowa bayansa sai suka yi ido biyu da wannan halittar, fuskarta a murtuƙe saboda matuƙar fusatar da ta yi don ganin yadda ya ɓata mata lokaci a cikin ibadar tasa. Kafin ya yi wani yunƙuri, tuni halittar ta shure shi ta damfara shi da ƙasa.
Lokacin da wannan halittar ta yi jifa da Hassan Albasari, sai ya faɗo ƙasa saboda ƙarfin buguwar da ya yi, sai da ya ji kamar ƙasusuwan bayan sun kakkarye. Kafin ya sake yin wani yunƙurin, tuni ta sake dako tsalle daga inda take, ta sake bayyana inda yake, ta shure shi sama, ta yi jifa da shi can gefe, sannan ta sake bayyana a gurin da zai faɗo, ta hangare ba ƙaton bakin tana jiran ya faɗo a ciki. Ko da ya ga abin da yake shirin faruwa, sai take juya jikinsa tun a saman, bai yadda ya faɗo cikin bakinta ba. Ya daka wani tsallen ya yi alkafira a sama, ya dira a can gefe ɗaya da inda take, ya dira a kan hannayensa da ƙafafuwansa, ya fuskanci da suna kallon juna tsakaninsu. Daga can sai ya daka tsalle daga inda yake ya bayyana a daidai saitin fuskarta, ya ɗaga takobinsa sama ya kafta mata sara. Ai kuwa kowa takobin da sauka a jikinta, sai wata irin ƙara ta tashi, ji kake kal kamar ƙarar haɗuwar ƙarfe da ƙarfe. Take suka rugunzume da azababben yaƙi a tsakaninsu, ya zama na kowa yana kaiwa abokin faɗansa mugayen hare-hare tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne ba. Tabbas in ba dan Hassan Albasari ya kasance jarumin gaske mai matuƙar juriya ba, da tuni wannan halittar ta sami nasara a kansa, domin duk sanda ta kawo masa duka idan ya gauce ta sami ƙasa, sai dai kaga ta haddasa rami a gurin da ta sara ko takarta da kaifin da yake cikin hannunta. Hakika komai adawar mutum dole ne ya sallama wa Hassan Albasari, domin yana faɗan ne cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta, kuma har a sannan bai sake bari ta sami nasarar ko da taɓa jikinsa ba. Haka shi ma idan ya taɓa jikinta makaminsa baya tasiri. A haka har suka shafe sa'o'i masu yawa suna wannan baƙin artabo. A sannan ne wani ya yi tunanin tabbas idan aka ci gaba da wannan fafatawar a haka zai iya gajiya har ta sami nasara a kansa. Saboda haka dole ne a cikin wannan lokaci ya san yadda ya gudu zuwa cikin rukunin daji gaba, ko da kuwa za ta biyo shi a baya. In ya so ko menene zai faru sai ya faru a can. Ko da gama wannan tunani sai nan take shi ma ya shammace ta, ya daka tsalle sama ya jera mata kyawawan duka a kirjinta. Ai kuwa saboda ƙarfin dukan sai da halittar ta yi sama sannan ta faɗo ƙasa. Kafin ta yi wani yunƙuri tuna Hassan Albasari ya falfala da azababban gudun gaske, ya nufi hanyar da za ta kai shi cikin dajin rukuni na gaba. Ai kuwa ko da ganin haka sai ita ma ta miƙe tsaye zumbur ta biyo shi da gudun gaske domin ta kama shi kafin ya isa cikin dajin. Ho ho, haƙiƙa jaruntaka baiwa ce, domin sai yanzu halitta ta tabbatar da cewa tabbas Hassan Albasari hatsabibin mutum ne, saɓanin da take tunani a baya. Ba komai ba ne ba ta mamaki ya face ganin yadda yake tsala a dabban gudu kamar zai tashi sama. Duk irin gudun ta sai ta ga ta kasa riskarsa. Idan ya zo giftawa ta cikin daji mai sarƙaƙƙiyar bishiyoyi, sai dai ta ga yana daka tsalle yana hayewa ta saman kansu. Idan kuwa tsauni ne a gaban sai dai ga ya kama tsaunin yana gudu a kansa kamar ƙadangare. Haka ma idan ruwa ne zai ci gaba da gudunsa kamar akan ƙasa yake. Wannan al'amari ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba, domin babu abin riƙe so face daga ta kama Hassan Albasari kafin ya isa daji na gaba, domin ta samu ta cinye shi ita kaɗai. Dalilin da yasa kuwa ba ta so ya shiga cikin daji na gaba shine tsakaninta da shugaban wannan daji ba sa ga maciji a tsakaninsu, domin duk sanda suka haɗu babu abin da suke yi face kare jini biri jini. Idan har ta bari ya shiga cikin wannan daji, to dole ne ta haƙura su raba namansa tare da shugaban wannan daji, tunda ai ya shigo cikin nahiyarsa. Ai ko yana cikin tsala wannan gudun ne ya shiga cikin rukunin daji na gaba. A hakan yana ta faman shira da gudu, ita kuma tana biye da shi a baya.
Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ci karo da wani ƙaton dutse a gabansa, take kansa ya gwaru da jikin dutsen ya faɗi ƙasa sumamme. Ai kuwa a daidai wannan lokaci ne wannan halittar ta zo kansa ta tsaya tana ta faman share haki da murnar ganin kamar ta sami dami a kala, domin gashi ta shigo yankin da ba huruminta a ciki ba, ta yi farauta. Nan take ta miƙa hannunta da nufin ta ɗauke shi ta jefa a bakinta da cinye. Kafin mai hakkin kula da wannan dajin ya ƙaraso, ai kuwa kafin hannunta ya sauka a jikinsa sai ji ta yi an yi carab an riƙe hannun nata. Take ta ɗago kanta don ta ga wanda ya riƙe hannun nata, ko ta yi alba da shi, sai ta cika da tsananin mamaki kuma jikinta ya sanyi. Ba kowa ta gani ya face shugaban wannan daji mai suna Malgas, fuskarsa a murtuƙe kamar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa. Kawai sai ya dube ta ya ce, "Ya ke Kiyasul Ausar, ina dalilin shigowarki cikin wannan dajin bayan mai girma Sahibul Uqub ya shiga tsakanina da ke?" Da jin wannan tambaya sai Kiyasul Ausar ta janye hannunta daga jikin nasa ta ce, "Ya kai Malgas, yau ba na zo ba ne domin farauta a cikin yankinka. Na zo ne domin cika umarnin mai girma Sahibul Uqub. Shi da kansa ne ya umarce ni da in zo in kashe shi, domin yanzu haka shine babban maƙiyinsa a doron ƙasa. Don haka ina mai umartarka ka gaggauta ƙyale ni na gudanar da aikin da aka umarce ni a kansa. Wannan shine dalilin shigowa ta cikin yankinka." Ai kuwa da jin wannan batu sai Dodo Malgas ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Ke tun da kike kin taɓa ganin halittar da taɓa shigowa cikin dajin nan ta fita a raye in ban da ke? To ki sani cewa ke ɗin ma darajar mai girma Sahibul Uqub ce ta sa kika fita a raye. Don haka yanzu za mu sasanta tsakaninmu a raba shi, kowa ya ɗauki nasa kasan." Ko da jin haka sai Kiyasul Ausar ta amince da buƙatarsa, don haka sai ta kai hannu ta kai masa sara da nufin ta raba shi gida biyu. Kafin hannunta ya sauka a jikinsa, tuni Dodo Malgas ya sa hannu ya janye shi daga gurin. Cikin rashin yadda Kiyasul Ausar ta dube shi ta ce, "Ya kai Malgas, menene yasa ba za ka bar ni in raba shi ba tun yanzu, ko ka manta da yarjejeniyar da ke tsakaninmu?" Da jin haka sai murmushi da mummunan fuskarsa, sannan ya ce, "Ai wannan bai kamata mu raba shi a nan gurin ba. Zai fi kyau mu ƙarasa cikin gari domin mu haɗa walima wacce za mu yi domin murnar kama shi, kuma a cikin walimar ne za mu raba shi biyu, mu yi kalace da shi mu biyu kacal." Ko da jin haka sai ta girgiza kanta sannan ta ce, "Lallai na fuskanci baka san haɗarin da wannan bil'adama na hannunka yake da shi ba. Ina mai tabbatar maka cewa yanzu ne muke da damar da za mu kasa shi biyu tun da yana cikin halin suma. Idan har muka yi ganganci har farfaɗo, to akwai gagarumin matsala." Dodo Malgas ya gurnani sakamakon jin abin da ta faɗa ya ce, "Lallai na fuskanci kin firgita da wannan bil'adama kuma kin yi matuƙar bani mamaki. Akan haka ina so ki sani ko da ya farfaɗo ni kaɗai ma na ishe shi, babu yadda zai iya da ni. Ke ba ma ni ba, hatta jama'a ta idan na bar shi da su babu abin da zai iya yi a kansu." Ina gama faɗin haka sai ya kama hanya ya shige cikin dajin ɗauke da Hasan Albasari a hannunsa. Ita kuma Kiyasul Ausar sai ta bi shi a baya jikinta a sanyaye. A hankali suka isa can cikin tsakiyar dajin inda ya kasance gari ne babba, ga jinsin Dodo Malgas nan mazansu da matansu sai gudanar da rayuwar suke yi tun daga nesa. Da hango shi tare da Kiyasul Ausar sai duk suka kamu da mamaki, domin kowa ya san babu shiri tsakaninsu. Ko da ƙarasowar wasu cikin gari sai ya sa wasu dakaru suka ɗauko wani ƙaton keji na baƙin ƙarfe aka saka Hasan Albasari a ciki. Shi dai wannan keji ya kasance babba mai matuƙar girma da faɗi, wanda saboda girmansa dodanni 20 ne suka ɗauko shi daga ma'ajiyarsa. Sannan ya dubi jama'ar tasa ya ce, "Ya ku taron ƙabilar mutuwa, dukkanku kun san irin gabar da ke tsakanina da Kiyasul Ausar. To daga wannan lokaci mun daina wannan gabar sakamakon aikin da ya haɗa mu na farautar wannan bil'adama." Take ya yi nuni da hannunsa zuwa kan Hassan Albasari, kuma shine babban maƙiyin mai girma Sahibul Uqub. Yanzu haka ya zo wannan dajin ne da nufin zuwa can fadar mai girma Sahibul Uqub ya yaƙe shi. Wannan shine babban kuskurensa a rayuwa, domin kuwa gashi tun kafin ya ƙarasa can ya haɗu da ajalinsa. Don haka a wannan ranar za mu shirya walima ta musamman saboda samun nasarar kama wannan bil'adama, kuma a cikin walimar ne za mu raba shi gida biyu mu cinye namansa ne da Kiyasul Ausar. Yana gama faɗin haka sai suka kama hanya ya nufi can wani ƙaton ƙoƙon dutse. Take Kiyasul Ausar ta bi shi a baya sannan a hankali sai Kiyasul Ausar ta ga sun shiga cikin wata ƙatuwar fada mai girman gaske wacce aka ƙawata ta kamar masarauta wani babban sarki. Har suka isa wani guri da aka ajiye kwanon abinci guda biyu da kuma abin sha. Kowanne kwano ko kofi zurfinsa ya kai a jefa mutum biyar a cikinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba suka zauna suka ci suka cinye. Ana cikin haka ne kawai sai Kiyasul Ausar ta ji ba za ta iya yin shiru ba da bakinta. Don haka sai ta dubi Malgas ta ce, Lalle kana jin daɗinka, domin na fuskanci ba ƙaramin ƙaunar ka Sahibul Uqub yake ba. Dubi fa irin daular da kake ciki da kuma jama'ar da ya baka kake shugabanta. Tabbas ka gama jin daɗin rayuwarka saboda wannan daular da kake ciki. Da jin haka sai Malgas ya girgiza kansa cikin alamun damuwa ya ce, ya ke Kiyasul Ausar, ki sani cewa duk wannan abubuwa da kika lissafa ba sa burge ni kuma ba sa bani sha'awa. Rayuwarki tafi bani sha'awa fiye da wacce nake ciki. Ni yanzu burina guda ɗaya ne, shine ganin na sami dama na yi aure kuma na sami magaji, amma gashi har yanzu ba a bani damar yi ba. Hatta tarawa da wata macen ya hana ni, duk da cewa kuwa muna da 'yan mata kyawawa, ke kuwa gashi har yana baki dama ki je ki tara da mijinki na lokaci mai tsawo. Haka dai suka yi ta hira a tsakaninsu. Can kuwa gurin da aka ajiye kejin da aka rufe Hassan Albasari a ciki, tuni gurin ya cika makil da jama'a, domin wannan ne karo na farko da suka fara ganin bil'adama. Wasu ma har zuwa suke suna shafa fatar jikinsa. Suna cikin wannan hali ne wani daga cikin manyansu ya fito ya daka min tsawa ya ce, shin ba ku san irin gangancin da kuke yi ba ne ba? Ina mai tabbatar muku cewa wannan a halitta abu ne mai hatsari a gare mu tun da har ga an saka shi a cikin wannan keji. Ai kuwa suna jin haka sai kowannensu ya fara ja da baya a razane. A hankali duk suka watse, aka bar wasu 'yan tsiraru suna gadinsa kaɗai a tsaye a gurin. Su ɗin ma duk sun gama firgita. Ba tare da ɓata lokaci ba kowa ya fara shirye-shiryen wannan walima. Ana cikin wannan hali ne kawai sai suka yi arba Dodo Malgas tare da Kiyasul Ausar sun fito daga cikin fadarsa. Ko da ganinsa sai kowa ya nutsu ya koma cikin hayyacinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya umarci wasu dodanni da su shiga cikin wannan kejin su ɗaura wa Hassan Albasari sarƙoƙi, sannan su fito da shi daga ciki. Ai kuwa take suka garzaya maƙera aka taho da wasu irin murtuƙeƙiyar sarƙa mai kaurin gaske tana jan ƙasa. Suka shiga cikin kejin suka ɗaura masa sarƙoƙin a hannunsa, wuyansa da kuma ƙafafunsa. Amma duk da sun san cewa yana cikin halin suma, hakan duk a tsorace suke kamar a ce ƙyat su ruga da gudu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka garzaya da shi zuwa ga Dodo Malgas. Ko Dodo Malgas ya kalle shi a cikin wannan hali sai ya bushe dariyar mugunta ya yi ta yi kamar ba zai daina ba. Daga can sai ya nuna wa waɗannan dodanni wasu tsaunuka guda biyu waɗanda suke a gefen wannan fili. Ya umarce su da su hau da shi saman waɗannan tsaunukan, sannan ya tsara musu yadda za su yi da shi a saman. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba dodannin suka kama hanyar cika aikinsu. Tafiyar su ke da wuya sai Kiyasul Ausar ta dube ta ce, duk wannan abu da kake yi ka manta ba a raba shi da makaman yaƙinsa ba, don haka zai fi kyau duk a cire su daga jikinsa. Da jin haka sai ya juyo ya fuskance ta ya ce, duk na san da haka, amma ki tsaya ki ga abin da zai faru. Na yi haka ne domin na yi adalci a tsakaninmu. Wannan shine babban kuskuren da suka aikata a rayuwarsu. Lokacin da waɗannan dodannin suka haye saman tsauni ɗauke da Hassan Albasari, sai ga suka je ƙarshensa, kawai sai suka sami wata ƙatuwar ƙusa mai kauri wacce aka kafa a samansa, suka ɗaure sarƙoƙin jikin hannunsa a jikin ƙusar, sannan suka koma kan ɗaya tsaunin jikin wani ƙaton dutse suka ɗaure sarƙoƙin jikin ƙafafuwansa a jiki. Shi dai wannan dutse wanda suka ɗaure ƙafafunsa a jiki bai zauna sosai ba, domin da zarar an fiye tura shi take zai goce daga gurin da yake zaune ya faɗo ƙasa ya tsinka duk abin da aka ɗaure a jikinsu. Ko da gama wannan aiki sai dodannin suka sauko ƙasa kamar yadda aka umarce su. Ba tare da ɓata lokaci ba Dodo Malgas ya ba da umarnin a fara shagali. Ai kuwa nan take guri ya batse, dodanni suka fara yin shagulgula irin nasu. Nan fa guri ya batse, dodanni suka fara yin shagulgula irin nasu. Sai da suka raƙashe suka cashe, kowa ya ci abinci da abin sha mai daɗin gaske. A can gefe ɗaya kuwa inda su Dodo Malgas suke, sai Malgas ya dubi Kiyasul Ausar ya ce, ya ke ƙawata, yanzu dai ina fatan kin fuskanci irin kisan da na tsara za mu yi wa wannan maƙiyi namu. Saboda haka sai ki zaɓa ina kike so tsakanin daga kansa zuwa cibiyarsa ko kuma daga cibiyarsa zuwa ƙafarsa. Da jin wannan tambaya sai Kiyasul Ausar ta yi wani murmushin jin daɗi wanda ya ƙara bayyanar da muninta a fili ta ce, ai ni duk jikin bil'adama babu inda nake so kamar da kansa zuwa cibiyarsa, domin na zuƙi ruwan idonsa da bakina, sannan na dinga zare hanjin cikinsa ina cinyewa da ɗaiɗai ɗaiɗai. Da jin haka sai Malgas ya ce, ai shikenan, amma ni ma ki sani babu abin da nake so sama da ina kika sama da inda kika zaɓa, amma tun da ni na baki zaɓi shikenan na haƙura. Yana gama faɗin haka sai ya umarci waɗannan dodanni da su hau saman tsaunin su turo wannan dutsen ƙasa. Ai kuwa take suka Fara hawa kan tsaunin. Sai da suka hau rabin tsaunin, babu zato ba tsammani sai wani irin baƙin hadari ya haɗo a sararin samaniya tare da iska mai sanyi. Kafin daƙiƙa 2 sai aka tsuge da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ko da wannan ruwa ya sauka akan fuskar Hassan Albasari, sai take ya farka daga dogon suman da ya yi. Yayin da ya buɗe idanuwansa ya gan shi a tsakanin manyan tsaunuka, kuma an ɗora masa sarƙoƙi hannu da ƙafa. Sai nan take ya takarkare ya ƙwallara kabbara wacce sautin kabbarar sai da ta ratsa dajigan gaba ɗaya. Take zuciyoyin dodannin nan suka buga da ƙarfi saboda razanar da suka yi da jin wannan kabbarar. Shi kuwa Dodo Margas da Kiyasul Ausar duk sai suka miƙe tsaye suka ƙame ƙyam kamar gumaka, domin sun fi kowa razana da jin wannan kalmar. Me zai faru a wannan lokaci? Shin suna samun nasarar ɗinka shi biyu ko ba sa samu? Wane ne zai tsira tsakaninsu? Don jin wa'annan tarin amsoshin tambayoyi, marubucin littafin Habibullah Muhammad Kabir sai ya ce sai mu haɗu da ku a littafi na 8. Jama'a, kada ku manta fa kun saurara littafin Zubar da Jini, littafi na 7 daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada ba a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun wasu shirye-shiryen namu idan muka ɗora. Mun ba ku lafiya.